Daga nan tawagar ta wuce zuwa garin Damana, inda bayan an gudanar da babban taro na karɓan gudunmawar 'yan ƙasa, tawagar ta Gidauniyar Ceton Ƙasa ta kai wata ziyarar gani da ido a cikin gonakan shinkafa na nan garin Damana. Shinkafa 'yar Cani kamar yadda ake kiranta ko ina a Nijar, inda kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani shine ya aika irin wannan shinkafar aka rarraba ta zuwa ga manoma. Alhamdulillahi, shinkafa ta yi kyau sosai, kamar yadda za ku ji ta bakin Malam Sule Hassan Isufu, ɗaya daga cikin manoma na wannan shinkafa a yankin Damana.
Allah ya kawo su a nan wurin, wurin da muke shinkafa mu ma, wurin da babu isa babu komi, amma da muka yi sa'a da 'yan forajoshi da muka yi, kuma shinkafa tana nan ga huta kan da ya kamata. Sojawa dai so kawo ga dubarar. Mun ji irin zancen da suka ce a yi ƙoƙari ƙasa ta tashi, da yunwa ƙasa ba ta tashi. Wannan ya sa don muka komo a nan gida, da muka zo ko furajoji kaɗan ne muka yi, muka fara sa shinkafa tana nan gaba da kyau. Kuma kiran da aka yi muna, mun shi daɗin shi, tunda mu mun gane da wallahi in ba mun tashi ba mu duka mun sa hannu ba ya yi ba. Ɗazu nike ta wani tunani, nike cewa to yalla shinkafa ga in ta huto, zakkar da muka kamata mu hudda, ina ji mun kamata ita ma mu zamba ma Fonds de solidarité. Wannan duk yana gwada da muna son garinmu.